أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na Ina Mafita. Kamar ko da yaushe, muna ƙara nuni da cewa wannan shiri ne wanda yake tattauna mas'ala ta cewa shin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wace hanya ce idan mun bi ta za mu kasance muna riƙe da wannan addini na Musulunci wanda fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo mana da shi? Abu na gaba da muke so mu ƙara nuni gare shi shine, tunda a can baya a shirye-shirye da suka gabata mun tabbatar wa da mutane cewa lallai annabin rahama bai bar duniyan nan ba sai da ya isar da saƙon Allah, kuma Allah ya umarce shi da cewa bayansa ga as-siratul mustaqim, tafarki madaidaici, ga hanyar tsira, ga hanyar shiriya wacce idan muka riƙe ta ƙamƙam muka bi ta ba za mu ɓace ba har abada. Wannan ku hanya ita ce Alƙur'ani da Thaqalain, wato Thaqalain su ne Alƙur'ani da Itira. Wannan hanya ita ce Itira, Alƙur'ani da Itira. Annabi ya ce, na bar muku nauyaye guda biyu, Alƙur'ani da itirata, tsatsona, iyalaina. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai ƙasa a gwiwa ba har sai da ya bayyana mana itiran nan tasa su wane ne su. To, amma yanzu abin da muka samu kanmu a ciki, halin da muka tsinci kanmu a ciki shine an canza wannan wasiya ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A shirye-shirye da suka gabata duk mun yi nuni ga wannan. An zo an ce mana wai yanzu ba ka da haƙƙin kai addini in dai ba daga salafu ka karɓa ba. Ba ka da haƙƙin kai musulunci in dai ba na salafu ba ne. Ba ka da haƙƙin ka isa ga Allah in dai ba na salaf kake ba. Ba ka da haƙƙin ka isa ga manzon Allah in dai ba hanyar salaf ka bi ba. Alƙur'ani ma ba ka da haƙƙin ka fassara Alƙur'ani in ba fassara irin ta salaf kai ba. Akhlaq ba ka da ikon ka yi in ba irin na salaf kai ba. A taƙaice, aƙidar yanzu da aka ƙagar mana ake cewa mutuƙar ba mu yi ta ba to ba akan addini muke ba, ita ce aƙidar salafiyya. Wannan kuma a baya mun yi bayani yadda ya kamata akan menene salafiyya ɗin, menene dalilansu. To muna cikin karanto waɗannan dalilai na salafiyya da suka ce da wannan dalilai suka dogara ya sa suka ce dole ne mu zama salafawa, sai mun yi salafanci ne ya zamanto muna kan addini. Mun ji aya ta farko, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira, inda Ibnu Taymiyya madugun tafiyar ya kafa dalili da wannan aya cewa dalili ne akan abu sahabbai. Muka ce masa a'a, mun ba da amsa a shirye-shiryen da suka gabata. Wannan amsar ɗai kaɗai abin da take nuni da shi shine cewa abi Allah, abi manzon Allah. Saɓawa manzon Allah hanya ce ta ɓata. Hanyar muminai ita ce hanyar bin manzon Allah da ƙin saɓawa manzon Allah, da sahabbai da tabi'ai da mu da ku da duk wanda zai zo har Allah ya naɗe duniya.
Allah ya sanya hanyar da za ta mai da mu muminai ita ce kada mu saba wa manzon Allah. Duk wanda ya saba wa manzon Allah to ya kauce wa tafarkin muminai, ya yi tafarkin jahannama, kowane ne shi. Aya ta biyu da Ibn Taymiyya ya ƙara kafa dalili da ita, ita ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtihim al-anhar aw min tahtiha al-anhar wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawz al-azim. Ibn Taymiyya ya ce wannan ayar daga cikinta ne aka gane cewa Allah ya yadda da sahabbai yadda mutlaka. Allah ya yi musu shaida da imani shaida mutlaka, cewa saki ba ƙaidi. A nan muka kafa dalili muka ce to na farko kaga awwalul kalami kenan. Idan ka karanto aya ka ce wannan ayar tana nuna cewa Allah ya yadda da sahabbai yadda mutlaka, Allah ya yi wa sahabbai shaida da imani shaida mutlaka, kuma sahabban nan gaba ɗayansu ne wannan ayat take nuna ta yadda da su, kuma an yi musu shaida da imani shaida mutlaka. Muka ce awwalul kalami kenan, musadara kenan, al-istidlalu bil mudda'a ala al mudda'a. Ka gani, ka zo abin da kai da awa da shi ya zama kuma shine dalilinka. Idan na ce Zaidu ya sha ruwa, me ya dalilinka na Zaidu ya sha ruwa? Ka ce saboda Zaidu ya sha ruwa. Kaga baka canza magana ba, maganar da ka faɗa ta farko ita ce ka maimaita, ita ake cewa musadara. A shirye-shiryen da suka gabata, saboda amsar ba da amsar ya yi mana ya fi mana daidai, a shirye-shiryen da suka gabata na nuna ita maganan nan ta Ibn Taymiyya inda ya ce lallai mutlaƙan ne Allah ya yi wa sahabbai shaida da imani, inda muka ce to kaga wannan awwalul kalami ne, akwai buƙatar mu yi wasu abubuwa kafin mu ce lallai wannan maganar da aka faɗa lallai ilalla haka take. Ibn Taymiyya abin da yake faɗa shine, zan so na nuna gurin idan na buɗo. To saboda ya zamanto amsar da za mu ci gaba da bayarwa ta yi daidai da ainihin da'awa mai faɗi wacce Ibn Taymiyya da wanda suka bi tafarkinsa suka kafa, yana da kyau duk da mun nuna a shirye-shiryen da suka gabata mu ƙara nuna ainihin ita da'awar. Ibn Taymiyya a cikin wannan littafin Majmu'u Fatawa Sheikh Islam Ahmad Ibn Taymiyya ya faɗi wani lokacin da aka yi masa tambaya akan tafarkin da za a bi a cikin aƙida addinin musulunci dai, in za ka ya za ka yi musulunci kawai, inda yake gaya mana cewa ai wannan tafarki ɗin shine tafarki na salafu. Daga cikin ayar da ya kawo bayan ya kawo man yushaqaqir rasula, nan yake cewa wa qad shahida Allahu li ashabi nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam wa man tabi'ahum bi ihsanin bil iman fa'ulima qat'an annahum al muradu bil ayati al karima, faqala ta'ala والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. Ka gani, kun gani a nan gurin da yake faɗa cewa me dalilin ku da cewa, kamar mu tambaya ya kai ɗan Taimiyya, menene dalilin ku na cewa ai yanzu wanda ya zama mana wajibi mu bi su ne salafu? Sai ya ce ai bayan Allah ya faɗi waccan aya wa man yushaqiqir rasula, to kuma ya faɗi wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina. Wannan dalili ne da yake nuna cewa lallai su waɗannan sahabbai su za a bi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A cikin dai wannan littafi na Majmu'u Fatawa, a cikin wani shafi ɗin, a shafi na 126, nan yake magana akan cewa bayan ya faɗi wannan shi ma yake cewa wa inna ma dinullahi Ma ba'atha bihi rusula wa anzala bihi kutuba wa huwa Siratul Mustaqim wa huwa tariqatu ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kun gani a nan yake cewa ai addinin Allah shine addinin da Allah ya aiko annabawa da shi kuma ya saukar da littattafai da shi. Addini me addini? In kana so kai addini ba Ahlul Baiti zaka bi ba. Tafarki madaidaici wanne ne tafarki? Yace tafarki madaidaici kadai wa huwa tariqatu ashabi rasulillah. Yace kawai hanyar sahabban annabi ita ce kadai hanyar da za ta kai ka ga Allah. Ka gani a cikin wannan da'awa a ƙasa da ya kawo dalilai a ƙara nuna mana a nan sai yake cewa nan ya yi da'awa ce kala-kala, ba na so sai na ƙara maimaita saboda shirin da ya gabata mun ɗan kakkaranto. A taƙaice dai daga cikin dalilansa yake cewa sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladhina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an, sai ce faradiyallahu anis sabiqina al-awwalina ridan mutlaqan wa radiya anit tabi'ina lahum bi ihsan. Da wannan da'awa yake cewa Allah ta'ala ya yadda da as-sabiquna al-awwaluna yadda wacce take mutlaka, saki ba kaidi. Nace kun ga wannan baina qausai ne, kun ga wannan ridan mutlaqan ɗin nan tsagwaran ra'ayi ne, tsagwaran san rai ne. Babu a Qur'ani, babu a sunna inda Allah ya taɓa cewa ya yadda da wani sahabi yadda saki ba kaidi. Muka ce me kuke nufi da ridan mutlaqan, yadda saki ba kaidi? Shin kuna nufin yanzu sahabi da wannan ayar laqad radiyallahu anil mu'minina cewa a baya an yafe mar abin da ya gabata, a lokacin da yake wannan ya zama as-sabiquna al-awwaluna din, wannan yadda Allah ta tabbata gare shi, hakanan kuma har ila yawmil qiyamati wannan yadda tana tare da shi? Ɗayan biyu, ko dai ya zama ne yadda Allah tana tare da shi mutuƙar ya kasance yana kan wannan aikin da Allah da manzansa suke so, ko kuma ya zama a'a an ba shi satifiket cewa yanzu kai ka zama mutlaq, ka zama kana da ‘yanci, in ka ga dama ka bi Allah, in ka ga dama ka saba wa Allah, in ka ga dama ka bi manzan Allah, in ka ga dama ka saba wa manzan Allah, in ka ga dama ka yi sallah, in ka ga dama ka ƙi yin sallah, in ka ga dama ka kashe rai, in ka ga dama ka raya rai, in ka ga dama ka yi ƙarya, in ka ga dama ka yi gaskiya, in ka ga dama ka yi duk abin da ka ga dama. Shi ake nufi? Ka ce babu hankali da zai hukunta wannan magana, saboda tsagwaron saɓawa alƙur'ani ne kuma tsagwaron saɓawa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne. In ka ce a'a muna da wata hanya ta uku shine la hadha wala dhaka, cewa amma aya tana nufin yanzu su Allah ya kame su, kamar yadda suke cewa wai ai su mahfuzin ne, cewa ai yanzu Allah ya kame su, ba za su saɓa wa Allah suna sana ba, ba za su aikata abin da Allah baya so ba. Muka ce to mu koma alhaƙa'iƙu tarihiyya mu gani abubuwan da suka faru, za mu ga ƙiri-ƙiri ɗin an ƙaryata Allah, an ƙaryata manzon Allah, an aikata abin da Allah ya hana ƙarar alƙur'ani, an kashe ran, an yi ƙaryar, an yi cin mutuncin, an yi satar, wal iyazu billahi, an sha giyar, an yi zinar, an ci mutuncin alƙur'anin, ba abin da ba a yi ba. Waɗannan kuma suna nan dalilai ne waɗanda za mu tabbatar da su. Amma abin da na kai kansa shine muka ce su kansu fa mutanen nan sun yi saɓani da aka ce wasabiquna al-awwaluna ɗin nan, me ake nufi da as-sabiquna al-awwaluna? Tambaya, shin dukkan musulman da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina wannan ayar yadda ɗin tana kansu ko ba ta kansu? Muka ce kun ga ita aya ta ce mana ta yi akwai waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Waɗannan da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina ɗinnan sai aya ta ce mana to a cikinsu akwai as-sabiquna al-awwaluna. Waɗannan as-sabiquna al-awwaluna ɗinnan an yadda da su. Kun ga ashe kenan wannan ayar abin da take nuna mana shine ba duk wanda ya yi hijira daga Makka zuwa Madina ne Allah ya yarda da shi ba. Wato wasu sahabban dukkan sahabban da suka yi hijira daga Makka suka tafi Madina, to wasu daga cikinsu Allah ya ambace su as-sabiquna al-awwaluna.
Sai Allah ya ce ya yarda da su. Hakanan mutanen Madina waɗanda suka tari manzan Allah suka taimake shi, a cikinsu ma Allah ya ce akwai wasu sunansu as-sabiquna al-awwaluna, Allah ya ce ya yarda da su. Mun ga yadda malaman sunna suka yi ta saɓani akan wai su adadinsu ma su waye as-sabiquna al-awwaluna ɗin nan. Wasu su ce a'a, waɗanda suka halarci bai'atul Ridwan suka yi bai'a, ko kuma suna gurin aka yi bai'ar. Wasu suka ce ai waɗanda suka musulunta kafin a hijira. Wasu suka ce a'a, ai waɗanda ya zamanto sun yi yaƙin Badar. Muka ce a zo a lissafa. Da muka lissafa a sahabban Annabi da ya bari sama da 100,000, sai muka lissafa idan muka ɗauka cewa yaƙin Badar 313 suka yi yaƙin Badar. To yanzu duk waɗanda suka yi yaƙin Badar daga cikin mutan Makan da na Madinan gaba ɗayansu 313. Ashe yanzu kai a cikin mutum sama da 100,000 kana so ka ce wai Allah ya yarda da su gaba ɗaya da wannan ayar, alhali kuma idan ka diddige ka ƙididdige sai ka ga cewa tunda an ce mu ɗauki ƙaulin da ya ce waɗanda suka je yaƙin Badar da muhajiruna da ansaru ɗin gaba ɗayansu 313. To yanzu a cikin sama da 100,000 ka ce 313, ita wannan ayar ta ce ta yarda da su misali. Ina da awar daga kai magana sai mutum ya ce maka ku 'yan shi'a ba kwa son sahabbai, saboda me? Saboda Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Muka ce la ilaha illallah. Ita wannan ayar mu zo mu shiga ɗakin bincike mu duba su waye wasabiquna al-awwaluna. Waɗanda suka ce kuma ai waɗanda suka yi bai'atul Ridwan ne, su ma za mu zo mu ƙididdiga mu ga waɗanda suka yi bai'atul Ridwan ɗin nan su nawa ne. Ka gani idan muka zo muka lissafa waɗanda in ka ce wato muna so mu ɗauki aƙwal ɗin waɗanda suka ce duk waɗanda suka halarci bai'atul Ridwan, sai mu zo mu lissafa mutum nawa ne suka yi bai'atul Ridwan. In muka zo muka ce mu lissafa waɗanda suka ce ai waɗanda suka je yaƙin Badar ne, sai mu lissafa mutum nawa ne suka je yaƙin Badar ɗin. Ma'ana duk yadda kai lissafi da'awar cewa Allah ya yarda da dukkan sahabbai da wannan aya ɗin, za ka ga da'awa ce ɓatacciyar da'awa, saɓanin Alƙur'ani ce, saɓanin hadisan da aka yarda da su. Saboda ana gaya min cewa lokaci yayi za mu je ɗan taƙaitaccen hutu, zan ɗan dakata. Idan mun dawo daga wannan taƙaitaccen hutu sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu. Kuma idan ba ku manta ba, muna magana cewa in dai da wannan aya ce ta wasabiquna al-awwaluna za a ce Allah ya yarda da dukkan sahabbai, to gaskiyar magana saɓanin ita ayar ne, kuma saɓanin Alƙur'ani ne, saɓanin musulunci ne ma kwata-kwata. Na ba da misali na ce idan kana so ka ce tunda akwai ra'ayoyi ba na son sai na ƙara nuna littattafai saboda mun nuni da su a baya. Wani ra'ayin ya ce ai waɗannan sahabban da aka ce musu as-sabiquna al-awwaluna, wasu suka ce ai su ne waɗanda suka yi yaƙin Badar, wasu suka ce a su ne waɗanda suka halarci bai'atul Ridwan. Na ce idan muka ce duk adadin waɗanda aka faɗa, duk ra'ayin nan mu ɗauko mu lissafa adadin mutanen da aka faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bar duniya ya bas a irin lissafin makaranta ta Ahlus sunna cewa sahabbai su sama da 100,000 ne. To idan muka zo lissafin nan na sahabbai sama da 100,000, kuma kana so ka ce ita wannan aya ta wasabiquna al-awwaluna ta yarda da dukkan sahabban annabi, Allah ya yarda da dukkan sahabban annabi, dalili ita ce wannan aya, muka ce a'a, Alƙur'anin ba haka ya faɗa ba. Allah ya ce a cikin muhajiruna akwai wasu mutane sunansu as-sabiquna al-awwaluna, Allah ya ce ya yarda da su. Muka ce waɗansu suka ce ai waɗannan mutanen as-sabiquna al-awwaluna su ne waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Muka ce waɗanda suka halarci yaƙin Badar ai 313 ne. To kaga kenan kana son ka ce wannan ayat ta nuna Allah ya yarda da mutum 113. Wasu suka ce ai waɗanda suka halarci bai'atul Ridwan, bai'atul Ridwan ɗin nan Allah ta'ala da ya ce ya yadda da sahabban da suka yi wannan bai'atul Ridwan ɗin, kaga ita ma bai'atul Ridwan ɗin sun faɗa suka ce ai mutum 1,400, wasu suka ce 1,300.
Nihayatan dai waɗanda suka ce ko ya mashahuriyar magana dai su shi ita ce cewa su 1,400. Yanzu kana so ka ce yanzu wannan aya ɗin in waɗanda suka je bai'atul ridwan ne, to Allah ya yarda da sahabbai guda 1,400 da suka je bai'atul ridwan. To idan da ayan nan ka amame ka ce ai duk sahabban manzon Allah ne Allah ya yarda da su da wannan ayar, kana magana dubu sama da 100,000, sai ka zo ita ayar kawai mutum 1,400 ta nuna an yarda da su. So saboda Allah wani irin hankali ne, ga 100,000 a cire 1,400 daga cikin 100,000, wai kuma wai yanzu wai ka ce wai yanzu za ka yi wa duk gaba ɗaya 100,000 ɗin nan hukuncin da 1,400. Wato ayar gayatu idan muka ɗauka ta ce ta yarda da mutum 1,400, sai ya zama na cewa kuma sahabban nan da kuke lissafi sama da 100,000 da wajen 20,000. To yanzu saboda Allah wani irin lissafin duniya ne, lissafin masu hankali, hukuncin mutum 1,400 a ɗora shi a bawa mutum 100,000 da wani abu. A ce yanzu shikenan tunda Allah ya yarda da mutum 1,400 to shikenan gaba ɗaya 100,000 ma Allah ya yarda da su. Wannan lissafin wallahi babu hankalin da zai taimaki wannan lissafin, babu addinin da zai taimaki wannan lissafin, babu tunanin da zai taimaki wannan lissafin. Sannan muka ce mu dawo mu ƙaddara yanzu shikenan ga sahabban nan guda 1,400 Allah ya yarda da su. Saboda me? Saboda an ce wasabiquna al-awwaluna. Da za mu tambayi malaman nan mu ce musu dan Allah me kuke nufi da wasabiquna al-awwaluna din, mu ji me ake nufin cewa da aka ce musu wasabiquna al-awwaluna, to me ake nufi? Me ake nufi da wasabiquna al-awwaluna din? Ka gani sai suke ce idan abin da ake nufi da wasabiquna al-awwaluna yana nufin cewa shikenan duk waɗanda suka kasance ɗin nan ko sun je yaƙin Badar. Bari mu nuna wannan littafin a Tafsiru Tabari, Tafsiru Tabari Jami'ul Bayan an Ta'awili Ayil Qur'an, a cikin juz'i na 11, a ciki da yake magana cewa da aka ce Allah ya yarda da su me ake nufi? Ku ji magana nan da yake cewa. Yana da kyau nuna shafin, nambar shafin ko? Nambar shafin ita ce shafi na 644. A ciki ya kawo wannan ya ce wa ma'anar kalami, ma'anar wannan magana radiyallahu an jami'ihim, Allah ya yarda da su gaba ɗayansu. Ku duba ku ji wannan maganar. Ya ce wai Allah ya yarda da su gaba ɗayansu. Kun ji da'awar lamma a ta'uhu, amma da ya yarda da su, ya aka yarda da su? Ya ce lamma a ta'uhu, a wannan lokacin da suka yi masa da'a suka bi shi, sai Allah ya yarda da su. Wa ajabu nabiyahu, suka amsa wa annabinsa, ila ma da'ahum ilaihi, zuwa abin da ya kiransu zuwa gare shi, min amrihi wa nahyihi. Kan gani ko sun amsa masa ne zuwa abin da ya kiransu zuwa gare shi na su bi umarninsa su hannu da haninsa. Wa radiya anhu as-sabiquna al-awwaluna, su ma magabatan nan na farko suka yadda da shi, min al-muhajirin, daga muhajirai, wal ansari da ansaru, wallazina taba'uhum, da kuma bi ihsanin, da waɗanda suka bi su da kyautatawa, lamma ajzala lahum min ath-thawabi ala ta'atihim iyahu, saboda aulima ajzala lahum, saboda abin da ya ba su na lada, saboda a matsayin sakamakon biyayya da suka yi gare shi. Idan muka tsaya a wannan tafsirin kaɗai ya ishe mu mu fahimci cewa wannan ayar abin da ake so a tabbatar daban, abin da take nuna mana daban. Idan ya zama na an yadda da waɗannan sahabbai, saboda me aka yadda da su? A'a, a matsayinsu kawai sunansu na muhajiruna, ko a'a menene ita sifa ɗin nan ta as-sabiquna al-awwaluna mecece? Wato kaman ayar tana ce mana was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, tace kun ga mutane sun yi hijira daga Makka zuwa Madina, a cikinsu akwai wasu mutane sunansu as-sabiquna al-awwaluna. Waɗannan as-sabiquna al-awwaluna, me yasa aka ce musu as-sabiquna al-awwaluna? Aka ce ga sharaɗin ce musu as-sabiquna al-awwaluna. Sharaɗi na ce musu as-sabiquna al-awwaluna shine da'a ga Allah da manzon Allah.
Shine amsa wa Allah da manzan Allah, shine umartuwa da umarnin Allah da manzan Allah, da hannuwa da hanin Allah da manzan Allah. Wannan ita ce sifa as-sabiquna al-awwaluna. Wato kana iya cewa duk sahabin da ya kasance a wannan lokacin ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, amma hijiran nan tasa da ya yi daga Makka zuwa Madina ba ita ce zalla ba, a'a, shi ya lazimci me Allah yake so ya aikata, me Allah ya hana ya bari, me addinin yake so ya aikata. Sai Allah ya keɓance waɗannan mutane ce to ku sunanku as-sabiquna al-awwaluna. Shi yasa wasu malaman suka ce ai abin da ake nufi da as-sabiquna al-awwaluna ai as-sibaqu ila al-imani ne, rige-rige ne, wato as-sabiqu marigayi wanda ya riga. In aka ce as-sabiquna waɗanda suka riga, ma'ana akwai sahabban da suka yi hijira daga Makka suka tafi Madina, amma ba wai mujarradin hijirar ba ne. Hijirar ba ta da ma'ana idan ba ta ƙunshi kawai ana bin Allah ana bin manzon Allah ba, idan ba ta ƙunshi biyayya ga Allah da manzon Allah ba, idan ba ta ƙunshi hannuwa da hannun Allah da manzon Allah ba, to wannan hijirar ba ta da wata fa'ida, da ita da babu duk ɗaya ne. Ba ra'ayina ba ne, zan gaya muku haka suka faɗa, kuma suka ce manzon Allah ma haka ya faɗa, haka ya fassara ayar Qur'ani din. Ashe da wannan aya din idan muka zo sai muga cewa wannan aya idan kana so ka tabbatar ka ce dukkan sahabbai Allah ya yarda da su, na farko kaga bai yiwu ba. Ayar ta ce a'a, wasu da suka yi hijira to akwai wasu as-sabiquna al-awwaluna. Muka ce gayatuhu a ce guda mutum 1,400 ne. Mutum 1,400 nan mutlaƙan ne kamar yadda wasu suka yi da'awa? Ba mutlaƙan ba ne. Menene? A'a, bai'a ce da suka yi, ko kuma yadda ce da aka yi musu a wannan lokacin da suka, amma saboda me aka yi? Saboda ɗa'a. Shi yasa suka ce ai as-sabiquna din rigaya ne wajen aikata me Allah yake so, wajen barin me Allah baya so. Saboda haka ka ɗauki wannan ka'idan duk wani yaya za a yi mu gane sahabin da yake yaddan nan tana kansa? Shine ma'auni ne guda ɗaya, mu gan shi yana kan wa ati'ullaha wa ati'ur rasula. In ka kana so ka ce wannan sahabin Allah ya yarda da shi, shi ma ya yarda da Allah, to ka ɗauke shi ka auna shi a sikelin ɗa'a ga Allah. Mutuƙar ka ya saba wa Allah, to ka sani wannan ayar ta fidda shi daga cikin wasabiquna al-awwaluna. Ko da ko yayi hijira, ko da ko ya ciyar, ko da ya kashe dukiyarsa, ko me yayi, ko da ko ya je yaƙi, mutuƙar ka auna ka same shi a da'irar saɓa wa manzon Allah, to ba sunansa radiyallahu anhu ba da wannan ayar. Wannan aina tafsirin nan na ɗabari ne, kuma ku kuka ce tafsirin ɗabarin nan kun yarda da shi, ko ku kuka ce wannan tafsirin na ɗabari kun yarda da shi. A nan ba a nan magana ta tsaya ba, ina iya nuna mana wani gurin ma. Alƙur'ani abin da ya faɗa daban, abin da ake fassarawa daban. A cikin tafsiri na Ibnu Kathir, shi ma tafsirul Qur'an al-Azim na Ibnu Kathir ad-Dimashqi, shi ma a nuna mana wannan littafin don mu kai ga waccan abin da muke so mu faɗa a cikin juz'i na 4 a shafi na 203, da ya zo fassara wannan ayar, da ya zo fassara wannan aya nan gurin da za ku ji sai yake cewa saboda yana so ya zagi Shi'a. Kun ga dalilin da ya sa daga an zo aka fassara ayar ba yadda take ba, sannan daga ka faɗi fassara yadda take sai a ce 'yan Shi'a sun zagi wane, sun zagi wane. Kun ji abin da ya ce, ca ya ce wa ƙaƙala wa zaka wa zukira anil Hasan al-Basri, ko anil Hasan al-Basri, suna cewa Basra ko yawwa, anil Hasan al-Basri annahu kana yaqra'uha bi raf'il ansar. Wannan wajen ƙira'a ba shi zan karanto ba. Fasara ya ce faqad akhbara Allahu al-azim annahu qad radiya 'ani as-sabiqina al-awwalina min al-muhajirin wal ansari. Kun ji, ba ni ne na ce a'a Allah ba dukan muhajiruna da ansari ya yarda da su ba, a'a waɗanda suka yi hijiran nan daga cikin su Allah ya yarda da wasu, sunansu as-sabiquna al-awwaluna, daga cikin mutanen Makka, haka nan daga cikin sahabban Madina wasu Allah ya zaɓe ya ce musu as-sabiquna al-awwaluna, sai ya yarda da su. Sai ya ce kuma ya yarda da waɗanda suka bi su da kyautatawa.
To kun ji inda mushkilar ta zo, sai ya ce fa ya wailu man abghadahum, ya kai can wanda ya saba musu, was aw sabbahum, ko ya zage su, aw abghadha aw sabba ba'dahum, ko ya batawa ko ya zagi wasunsu, wala siyama sayyidu sahabati, musamman ma shugaban sahabbai, ba'da rasul, bayan annabi, wa khairihim, mafificin su, wa afdalihim, mafi alkhairin su kuma mafificin su, ya ce wai yana nufin Abubakar. Kun ga wannan da'awa ce. Idan da wannan ayar kake so ka tabbatar, ayar nan bata ce mafifitan sahabbai shine Abubakar ba, ayan nan bata ce mafi alkhairin sahabbai shine Abubakar ba, ayan nan bata faɗi duk wannan da'awa da ya kawai ra'ayi mughalada ce, ya kawo aya ce wa sabiquna al-awwaluna, bai fassara aya ba sai tsallaka ya ce wa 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 la ilaha illallah. Da haka suke yin addini, sai a ruɗa ka, sai ka ji kamar an karanto ayar Qur'ani, an fassara ayar Qur'ani, wacce ita abin da ya faɗa ba haka take ba. Abin da muke ku ci abin da yake faɗa, sai yake cewa wai kuma shine wal khalifa, a'ani as-siddiq al-akbara wal khalifata al-a'zama Ababakr ibn Abi Quhafa, wai yana nufin shine Abubakar dan Abi Quhafa. Saboda me? Sai ce Allah ya daɗe, fa inna ta'ifata al-makhdhula min ar-rafida yu'aduna afdal as-sahabati, domin wai ɗa'ifan nan wannan masu rafidawa waɗanda suke makaskanta suna gaba da mafificin sahabbai, suna ƙinsa, suna zaginsa, iyazan billah, ya ce ana neman tsari da Allah. Kun ga awwalul kalami, wannan aya kake karantowa, kana so ka fassara ta ka ce su wane ne as-sabiquna al-awwaluna? Kai tsaye ka dira ka ce wa 'yan Shi'a suna zagin sahabbai, suna kaza, suna kaza. Ina magana zagin sahabbai? Abinda ake cewa shine, idan kuna so ku ce ita wannan ayar Allah ya ce ya yarda da dukkan sahabbai, ba haka ba ne, ba da dukkan sahabbai Allah ya yarda ba. Idan kana so ka ce ayan nan ta yadda da su yadda sakakkiyar yadda, muka ce a'a, ayar ba haka ta faɗa ba, kuma kun fassara ayan nan tana nuna cewa ma'aunin yaddar Allah nan ita ce ɗa'a ga Allah, ɗa'a da manzan Allah, ga manzan Allah, ƙin saɓa wa Allah, ƙin saɓa wa manzan Allah. Duk wanda ya saɓa wa Allah, duk wanda ya saɓa wa manzan Allah, sahabi ne shi, tabi'i ne shi, tabi'ut tabi'ina ne, ni ne, kai ne, ila yaumil qiyamati, ya sauka daga turbar yadda Allah, ya sauka daga turbar imani, ya bi tafarkin wasu muminai. Wannan haka duk Alƙur'ani yake nuna mana. A ina ne aka samo wannan maganar cewa kawai Allah ya yarda da su mutlaqan? Kada ya zamanto cewa abin da nake faɗa wasu su ringa cewa ai shi kenan, ai dama haka ake, sai a ce ai su 'yan Shi'a kaza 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 kaza, ai kaza kaza, ana ta faɗan wannan, a ce ai ba sa son sami. Muka ce a'a, ba maganar haka ba ne, ya kamata a kiyaye, a rarrabe guda biyu. Mu abin da muke cewa, na'am, wannan ayar haƙiƙa tabbas Allah ya gaya mana ya yadda da wasu daga sahabban manzon Allah, kuma su ma wasu daga cikin sahabban manzon Allah nan da Allah ya yadda da su, ya yadda da su ne bisa sharaɗi, ya yadda da su bisa ma'aunai, ya yadda da su bisa ƙa'idoji. Duk wanda ya hau kan wannan ma'aunin, duk wanda ya cika wannan sharuɗan, duk wanda ya bi waɗannan ƙa'idoji, to wannan yadda Allah ta tabbata a kansa, mutuƙar yana kan wannan ƙa'idoji da waɗannan sharuɗa da waɗannan dokoki, to wannan yadda Allah tana tare da shi. Akwai wata magana nake so na nuni da ita, ku duba ku gani saboda Allah. Ayan nan da Allah ya gaya mana ya ce wa sabiquna al-awwaluna, tambaya, ina tambaya ga dukkan musulman duniya a ba da amsa. Yanzu kun ce a yaushe aka saukar da ita? A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Waɗanda aka ce an yadda da su a sakamakon sun bi Allah da manzon Allah su wane ne a cikin wannan ayar? Wasu ne daga cikin sahabbai. To ku duba, sai Allah ta'ala bai kama sunan Abubakar, Umar, Usmanu, Ali ko waninsa ba, ko Salmanu ko wani, ya ce a abin da nake nufi wa sabiquna al-awwaluna ɗin nan Abubakar, Umar, Usmanu, Ali, ba a faɗi haka ba. An ce an yadda da waɗanda suke as-sabiquna al-awwaluna. Menene riga ɗin nan? Rige na farko shine mutum a gan shi yana gogoriyan Bin umarnin Allah, a ga sahabi yana gogoriyan bin umarnin manzon Allah, a ga sahabi yana fafutukar kaucewa saba manzon Allah, a ga sahabi baya saba manzon Allah, a ga sahabi yana jiran me manzon Allah zai ce, ya ce sam'an wa ta'atan ya Rasulallah. Wannan ita ce ka'idar imani ɗin ko? Ita ce ka'idar yadda Allah. Shi yasa sai Allah ya gaya mana, ya ce to ku sani wannan yadda da na yi wallahi ba da kowa da kowa ne yadda ba, domin me a cikin waɗannan ɗin nan fa akwai munafukai. Ita kanta ayar ta faɗa. A ƙara nuna mana wannan tafsirin. Wannan tafsiri na ɗabari wanda muka nuna shi yanzu juz'i na 11, a cikin dai ci gaba da wannan maganar shine yake gaya mana, ya ce ya ƙulu ta'ala القول في تأويل قوله تعالى وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. ينزو الله يتي من kada ku ji mun ce laqad radiyallahu anhu. Tambaya dan Allah, laqad radiyallahu idan ta sauka akan sahabbai, ita kuma min man hawlakum min al-a'rabi munafiqun akan mu ta sauka kenan? Ina tambaya duniyar musulmi ku ba mu amsa. Idan awasabiquna al-awwaluna ta sauka akan sahabbai, ita kuma min man hawlakum min al-a'rabi munafiquna akai na ta sauka, akan ka ta sauka, akan bayan sahabbai, akan waɗanda suka zo ƙarshen duniya ta sauka. Kamar yadda wa min man hawlakum min al-a'rabi munafiquna za ku ce dole ku fassara ta yadda wasabiquna al-awwaluna ta sauka akan sahabbai, haka nan ma wa min man hawlakum min al-a'rabi munafiquna ta sauka akan sahabbai. Me Allah ya ce? Ya ce kada ku ji, kuma a jere fa ayoyin suke, a jere suke. Yadda Allah ya ce ɗin nan ya yadda da wasu, shi isa tun farko Allah ya ce ni fa ba kowa ne ne yadda da shi ba. Bari in gaya muku ka'ida, duk mutumin da ka ji ya zo ya yi da'awar Allah ya yarda da duk sahabbai, ka ce ya kawo maka dalili, ya kawo maka wasabiquna al-awwaluna, ka ce masa malam dakata, Allah bai ce ya yarda da duk sahabbai da wannan aya ba, a'a ya ce ya yarda da wasu sahabbai. Sannan ya gaya mana a cikin sai ce wa mimman hawlakum, daga cikin waɗanda suke gefen ku min al-a'rabi, daga larabawa, munafiquna, akwai munafikai. Wato a cikin sahabban nan akwai munafikai. Wa min ahlil madina, cikin Madina din ana kiyawa ga nan fa wa min ahlil madina ba ana nufin a'a sai haifaffun Madina, a'a waɗanda suke cikin Madina da muhajiruna ɗin nan da ansaru da suke cikin Madina tare da manzon Allah, saboda can ai ba wani musulmi, waɗannan musulmin waɗanda su ko dai waɗanda suke sun yo hijira suna cikin Madina, aka haɗu da muhajiruna da ansaru, yanzu duk sun zama ahlul Madinati, sun zama ma'abota Madina. Sai Allah ya ce to waɗanda suke tare da annabi ɗin nan a cikin Madina akwai munafukai. Kuma ya ce maradu alal nifaqi, sun ƙware, ƙwararru ne akan munafincin nan. Allah ya ce mana la ta'lamuhum, baka san su ba, suna gaban manzon Allah, sun yi jihadi, sun ciyar da dukiyarsu, suna sallah, suna azumi, suna duk abin da ake na alkhairi a zahiri, amma Allah ya ce musu munafukai. Wa illa inda kafirai ne ai an san kafirai. Idan kuma munafukai ne za mu zo mu tambayi malaman ahli sunnan nan da aka ce da akwai munafukai, menene munafukai? Suka ce za ka gansu a zahiri suna tare da manzon Allah, suna ƙasƙanta kai, suna kaza, suna ci da dukiyarsu, suna yin jihadi tare da manzon Allah, amma munafukai ne. Allah ya ce wallahi al'azim sanu'adhibuhum marratayn, zami musu azaba karo biyu. Thumma yuradduna ila azabin azim, sannan bayan ta akwai wata azabar da tafi wannan azabun guda biyu din. Kai ka zo ka ce mana dukkan sahabbai Allah ya yarda da su, wai me dalilin ka? Ka ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Kalla thumma kalla. Idan wasabiquna al-awwaluna ta sauka akan sahabbai, wa mimma hawlakum min al-a'rabi munafiqun, akan wata sauka? Ita ma akan su ta sauka. Saboda haka kulasa, Allah ya gaya mana akwai sahabban da Allah ya yarda da su, akwai kuma sahabban da suke munafukai ne. Amma yaya za mu yi mu gane a zahirin sahabbai ɗin nan ga wani yana sallah, wani yana azumi, yana zakka, yana infaki, to ta yaya za mu gane cewa wannan wanda Allah ya yarda da shi ne, wancan munafikin nan ne? Allah ya sanya mana ƙa'ida, ita ce menene? Wa ati'ullaha wa ati'ur rasula. Ku bi Allah, Ku bi manzan Allah. Saboda haka ina masu da'awar cewa idan an zo maganar sanadi sai su ce ai kufinal ma'unatu anis sahabati, wai an isan mana da wahala, yanzu mu ba buƙatar mai bincike akan sahabbai. Saboda me? Saboda Allah ya yarda dukkan sahabbai, saboda Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin. Mu ce kalla thumma kalla, Allah ya ce ya yarda da wasu daga cikin sahabbai, kuma ya ce akwai munafukai. Ashe muna da buƙatar ma'aunai, ka Allah yana gaya mana ga ma'aunai da za mu gane munafiki, ga ma'aunai da za mu gane mumini. Wannan ma'aunan dole ne mu zo mu bincika su. Duk sahabin da ya hau wannan ma'auni na mumine, mu ce masa radiyallahu anka wa radita an, mu faɗi sunansa mu ce radiyallahu anhu. Duk wanda ya sauka daga wannan turba ta ma'aunin imani, to babu yadda Allah a tare da shi. Wannan shine hakikanin koyarwa Alƙur'ani, wannan kuma ita ce koyarwa ta sunna fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda ana gaya min lokaci yayi, za mu gintse shiri a nan ba don mun kammala bayanai ba. A biyo mu a shiri na gaba da izinin Allah ta'ala, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.